Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ce buƙatar yi wa sanatar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti Uduaghan Kiranye ta gaza cika sharuɗan da doka ta tanada, domin kashi 43.86 ne kawai na masu rijistar zaɓe a ƙananan hukumomi biyar na Kogi ta Tsakiya suka sanya hannu kan takardar kiranyen, abin da ke nufin masu kaɗa ƙuri'a 208,132 ne kawai daga cikin 474,554 da suka yi rijista a mazaɓar suka amince. Kuma a doron doka ana buƙatar aƙalla mutum 237,278 su sanya hannu akan buƙatar. A cikin sanarwar da ta fitar, hukumar INEC ta ce takardar neman yin kiranyen ga Sanata Natasha bata cika sharuɗan da kundin tsarin mulki ya gindaya ba. Hukumar zaɓen ta ambaci sashi na 69 a cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya fayyace cewa don yi wa sanata kiranye ana buƙatar samun sanya hannun fiye da rabi na masu zaɓe da ke da rijistar katin zaɓe a mazaɓar ɗan majalisar. INEC ta bayyana cewa idan masu neman kiranyen sun cike guraben da ake buƙata, za ta duba mataki na gaba kamar yadda doka ta tanada. A ranar Talatar makon nan dai, Sanata Natasha ta ziyarci mutanen da take wakilta a jihar Kogi bayan da ta yi amfani da jirgi mai saukar ungulu saboda dokar hana fita da ƙaramar hukumar Okehi ta sanya. DW Hausa, Faruk Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.